لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. كان الذي خصصته بمحاسن سلب الكريم بها وهيا
مولا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
الحمد لله.
نعم.
Alhamdulillah, ga shi har mun shigo juma'a ta farko cikin Ramadan. Rana ita yau kuma insha Allah za mu yi wannan addu'o'i na cika shekara 8 na wafatin mahaifiyarmu Sayyidatuna Ummul Akhyar. Kuma ina jin bana an samu sadafa ko? Dama 9 ne ga Ramadan ta yi wafatin.
Na'am.
To kaga bana zai dace juma'a za ta daɗa zama juma'a ta yi wafati 9 ga Ramadan. To bana za mu yi addu'ar juma'a 9 ga Ramadan insha Allah. In Allah ya yarda. Allah ya samu ta musu rahama. Allah ba mu guzurantar da su. Kuma kamar da na sanar, za a ci gaba da sauraron karatu insha Allah a rediyon jihar Kano daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. A rediyon jihar Jigawa kuma shi ma daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Kuma za a ci gaba da sauraron sa har wa yau a Dala FM ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8. Haka nan a Arewa FM za a ci gaba da sauraro ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Za kuma a saurari karatun Ashfa insha Allah na bana a jihar Katsina a Vision FM ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 daga ranar Litinin, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ranar Talata kuma Asabar, Juma'a, Asabar, Lahadi za a saurari Ashfa a Vision FM a Katsina ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare insha Allah. Sai karatun Shama'ilar Rasul, shi ma za a dinga sauraron sa insha Allah kullum a Dala FM ƙarfe 5 ne nake ji shi ma ko? Amma dai ina zaton 5 ɗin ne. In kuma na yi kuskure a gyara insha Allah.
Na'am.
A can ƙarfe 5 ne zuwa 6 Dala FM, karatun Shama'ilar Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda dai duk suka bayar da gudunmawa a cikin ɗaukar wannan hidima babba ta wannan makaranta ce, ba ta makaranta ba ce, hidimar ma'aikin Allah ce. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ninninka lada. Allah ba sakamako alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yau kafin na fito aka turo min wata fatawa, wani abu da yake yawo a social media.
Na'am.
Wata sabuwar bid'a, wai shanu kuma yanzu ake ba wa giya. Shanu su ake diddalawa giya a cikin bokitai kuma ana ba su suna sha. Da wata da'awa ta irin su masu kiwon, irin da'awar da suke wai ta fa'idar da take da ita a tare da shanu. To, wannan abu na farko dai game da su masu shayar da shanu su shayar da su giya haramun ne.
Na'am.
Haramun ne.
Daga fito.
Abu na biyu kuma, hukuncin naman ita dabba da aka shayar da ita giya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malam musulunci sun yi maganganu daban-daban akan haka.
Na'am.
Amma magana tacacciya wacce ni na fi karkata zuwa gare ta, abin da al'imamu Tahawi ya faɗa a cikin muktasar ɗinsa a daidai mas'alar hukuncin cin naman dabbar da ta sha giya.
Na'am.
Ku duba malamai, ku daɗa jinjinawa waɗannan baraje malaman musulunci magabata. A waɗancan zamanai ba a san wannan shakiyancin ba.
Na'am.
Bai ɓulla ba.
Eh, na'am.
Amma Allah ya haska musu a ƙirazansu, ya buɗe ƙwaƙwalwarsu, sun yi hangen nesa cewa inda za ta yi a zo a shayar da dabba wacce Allah ya halatta cin namanta, a shayar da ita giya, domin hukunci.
Wane mutum?
Shekaru ɗaruruwa da suka wuce sun ba mu wannan hukunci.
Sun tanade shi.
Da abin da al-Imam Tahawi yake faɗa, wa man kanat lahu shatun fa sharibat khamran thumma dhabaha sa'ata idin lam yahrum bidhalika lahmuha.
Na'am, algafta. Na'am.
Ina cewa duk wanda yake da wata dabba, a ba akuya ba.
Akuya. Na'am. To, dabba, algafta.
Sai tinkiya.
To, algafta.
Ta ce shatu, tinkiya.
Algafta malam.
To, ko tinkiya, ko akuya, ko sa,
Na'am. Algafta malam. Na'am.
ko dukkan wata dabba dai wacce Allah ya halatta cin namanta, ya zama ta sha giya, aka yanka ta a nan take bayan ta sha giya, al-Imam Tahawi ya ce lam yahrum bi dhalika lahamuha, namanta bai haramta ba, halal ne.
Na'am.
To, al-Imam at-Tahawi abin da ya faɗa kenan. Shi kuma masharhancin muktasar ɗin na shi al-Imam Tahawi, wannan mazhabar Shafi'iyya kenan.
Yawwa, na'am.
To, ko ka ce yawan da ba za ta sauya zane ba, muna nan taka ma sai mun zo ta.
Na'am.
Abin da mai sharhi yake faɗa a daidai nan, ya yi sharhi
Na'am.
daidai gwargwado daga abin da ya faɗa hujja cewa dabbar da ta sha giya namanta bai halatta ba, bai haramta ba. Ya ce saboda gashi nan Alƙur'ani, Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, wa inna lakum fil an'ami la'ibra nasqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Dan sai gashi Allah ya faɗa yana fito mana da tacaccen nono mai daɗin sha, mai daɗin kurɓa ga mai kurɓarsa.
Na'am.
Amma daga ina ke fito mana da shi? Ya ce daga tsakankanin tumbi da jini. Daga tsakankanin tumbi da jini.
Na'am.
To ai jini ba halal ba ne.
Haka ne.
Tumbi shi ma haka.
Na'am.
Ba halal ba ne.
Na'am.
Ba kuma tsarkaka ba ne.
Na'am.
Amma gashi nono Allah ya faɗa da kansa cewa daga nan yake shayar da mu nono. Daga tsakanin waɗannan najasa, wannan ƙazantar, wannan abubuwan da an haramta su akan kansu ɗin, Ubangiji ya ce daga tsakankaninsu yake shayar da mu nono. Zaka ce wannan yana daga hujjojin da za su sa dan dabba ta sha giya namanta ba zai haramta ba. Saboda inda za a haramta cin naman dabbar da ta sha giya, to ashe da shan nono wanda yana fitowa daga tsakanin timbi da jini, da shi ma ya haramta.
Gaskiya ne.
In yadda shan giya yake haramun, fitsari ma shansa haramun ne.
Na'am.
Irin yadda giya da dama daga malamai suka tafi zuwa ga cewa najasa ce, to haka shi ma fitsari, ai malamai shine ma babu saɓani a kansa cewa najasa ce. Amma gashi Allah ya halatta, dan haka ba malamin da ya sai haramta.
Na'am.
Allah ya halatta nonon da ya fito daga tsakanin jini da, to ashe jini yake magana ba bawali. To shi jinin, hukuncin ai duk haka ne.
Na'am. Na'am.
Da jini da tumbi.
Amma gashi Allah ya halatta shi. Da sai to don haka dabba da ta sha giya, wannan ba zai sa saboda makotakar namanta da giyar da ta kwankwaɗa ba ko ta sha ba a ce namanta ya haramta. Abin sha'awa a nan sai ga Hanafiya da Zahiriya kwabo da kwabo hukunci guda suke bayarwa, kuma hujja iri guda suke bayarwa. Su ma Zahiriya, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi shi ma abin da ya faɗa ke yana cewa akan hukuncin kulli ko abinci, sai aka ɗisa giya a cikin abin da za a yi kulli da shi ko abin da za a dafa abinci da shi, kamar shinkafa, sai aka zuba mata giya kafin a dafa, ko dawa ko gero, kafin a niƙa su a yi ƙulli da su sai aka zuba musu giya. To me hukuncin wannan ƙullin da aka yi shi daga hatsin da an zuba masa giya, ko abincin da aka yi shi daga asalin abin dafawar da kafin a dafa shi an zuba masa giya? To me hukuncinsa?
Allah gafarta mana.
Al-Imam Ibn Hazm yake cewa wato halal ne.
Allah gafarta mana.
Halal ne, ba zai haramta ba. Yace wa kana ma rumiya fihi min al-haram qalilan, idan abin da aka zuba ɗin na daga haram kamar ita giya aka zuba a abin da za a abinci da shi ko abin da za a kulli da shi, in ya zama kaɗan ne, la riha lahu, saboda ƙanƙantar tasa ma ba za a iya jin ƙanshin abin ba in an yi ƙullin ko in an dafa abincin, ba za a ji warin giya yana gyatsuwa. Wala ta'ama, ba za a ji ɗanɗanon giyar ba a ciki. Wala launa, ba za a ga wata alama ta giya a tare da wannan abu. Wala yazharu lil haram fi dhalika atharun aslan, ya zama wannan abu na haram, wato kamar giya, ba wani alama tasa da ta bayyana a cikin abu. Fa huwa halal hina idin. Yace inda irin wannan yanayin ne, to abincin da aka yi shi daga wannan abu ko kullun da aka yi daga irin wannan hatsi, ya ce halal ne. Wa an asallaha ta'ala shine hukuncin da na fara ba hukuncin me hukuncin wanda ya shayar da su shanu ko tumaki ko awaki, kafin a yanka su wani ya je ba su giya suka sha. To me hukuncin shi wanda ya ba su giya suka sha, wanda ya shayar da dabba giya? To na riƙe shi daga wannan hukunci da Ibn Hazm ya faɗa a nan na hukuncin wanda ya zuba giya a cikin hatsi da za a yi a niƙa shi a yi ƙulli da shi, ko hatsi da za a dafa shi a yi abinci da shi, me hukuncinsa a nan? Yake cewa wa qad Allah ta'ala marra ma fihi shay'an minhu, duk wanda ya zuba wani abu daga abin da Allah ya haramta a cikin abinci, abin da za a abinci da shi ko abin da za a yi abin sha da shi, ya ce to wannan ya saba Allah. لأن الحرام إذا بطلت صفاته التي بها سمي بذلك. Nan ya shiga bayar da hujjarsa, me yasa ya ce abincin da aka yi shi da wannan, wato kullun da aka yi daga wannan hatsi, ko abincin da aka dafa shi daga wannan shinkafa ko taliya da aka zuba mata kafin a dafa, me yasa ce ba su haramta ba? Ce saboda shi abin da Allah ya haramta ɗin akwai abubuwan da sai an same su a cikinsa sannan zai amsa wannan suna nasa. Yanzu in aka ce giya, in aka ce giya, mece ce giya?
Abu mai sa maye.
Duk abin da ya sa maye. Duk abin da ya sa maye, kamar da hadisi ya fito da wannan nasin, hadisi ya mana bayani mece ce giya: kullu muskirin Haka ma haramun ba, akwai hadisin kullu muskirin khamrun, kullu muskirin khamrun, dukkan abin da ya sa maye giya ne.
haramun.
Wannan ita ce giya a musulunci, ko da a wajen Laraba ba giya ba ce. Don haka idan shoni-shoni ya sa maye, giya ne a musulunci. Idan kwatami ne ya sa maye, giya ne a musulunci. In kashin kadangare ne ya sa maye, giya ce wannan a musulunci. Ba sai abin da yake ruwa wanda za a zubo shi a kan kofi ana kurɓarsa ba. Duk abin da ya sa maye, in ji ma'aikin Allah, ya ce wannan giya ce. To a yadda ya zama ba ma ya sa maye ba, duk ausahun ma giyar suka ɓace, ba launin, ba ɗanɗanan, ba warin, uwa uba kuma babu maye, za a saka masa giya wannan abu? Ya tashi daga sunan giya. To in kuwa ya tashi daga sunan giya, in ji Ibn Hazmi, ya ce to ya tashi daga sunan abin da Allah ya haramta. Saboda shi Allah abin da ya haramta abu mai sunan giya wanda musulunci ya sa masa sunan giya, shi Allah ya haramta. To duk abin da ba za ka iya kiransa giya ba, wannan sifofi da musulunci yake izinarta a cikin giya, da haka yake izinar giya a matsayin giya, in aka rasa su a cikinsa, to ya tashi daga giya, ya zama wani abu daban. Da haka abin da ake kira hallu ya halatta a musulunci. Eh, hallu yanzu ita giyar kamar a yi fassara da ko tsimi, yanzu asalinsa giya ce, amma sai ta ɓalɓalce, sai ya zama ta daina bugarwa, kamar ko ispaya ce ko menene haka. To in daga sanda ya zama ta daina bugarwa, to ta tashi daga giya, ta tashi daga hamru, ta koma hallu. Duk giyar da ta daina bugarwa, ta daina sa maye, to a musulunci ba hamur sunanta ba, hallu sunanta. Da haka hukuncin giya a musulunci, hukuncin hamru a musulunci haram, amma hukuncin hallu a musulunci halal. Ya ci gaba a ƙarshe shi ma ya kawo, ya numfasa sosai, ya kawo hujjoji wanda ba wanda zai iya an gije. Ya ba da misali, yake cewa yanzu ai shi kansa nama ai asalinsa jini ne, ai nama ai daga jini yake, amma Allah ya haramta jini ya kuma halatta nama. Kasancewar nama daga jini yake a musulunci, wannan bai sa nama ya zama haramun ba. Hukuncin nama daban, hukuncin jini daban. To da kasancewar dabba ta sha giya, hukuncin namanta daban, hukuncin giyar daban. Ta sha giya, aka zo aka yanka namanta, aka yanka ta, aka fito da namanta. Wannan naman ba sunansa giya ba, sunansa nama. To Allah bai haramta nama ba, giya Allah ya haramta. Kamar da Allah bai haramta nama ba, jini Allah ya haramta. Ya sake ba da misali, ya ce yanzu kamar shuka ce, duk shukoki da kamar shukoki, dawa ce, masara ce, gero ne, har zuwa kan bishiyoyin ma, ce ana shayar da su da taki, ana ciyar da wannan shukar ko bishiyar, ana ciyar da ita abinci da najasa, fitsari ko turoso. Me yasa in tsiri da aka shayar da shi daga bawali ko aka ciyar da shi abincinsa na taki daga turoso, me yasa wannan dawa da aka ciyar da ita daga turoso ko daga bawali, don me ba za ta haramta ba? Don me bishiya mai fidda 'ya'yan marmari, in aka shayar da ita, aka ba ta taki da bawali da turoso, don me 'ya'yan itaciyarta ba za su haramta ba? Gashi kuwa kafin ta tsirar da wannan kayan marmari, Ta sha fitsari, ta sha kashi.
Gaskiya ne.
Duk dawar da za mu ci sai ta sha fitsari, ta sha kashi. Kar dai albasa ta ji labari. To dan inda asalin abin da ya samu asali daga shi, inda wannan zai haramta abu, ashe da albasa ta komai haramci. Kuma da duk kayan noman nan da muke ci, su dawa, su masara, su shinkafa, tunda ana ci da su, ana shayar da su, abin da su a haƙƙinsu ake kiransa taki, da najasa ake ciyar da su, ashe da duk sun haramta. Irin yadda najasar da shuka za ta tsotsa, za ta sha, zai zame mata abinci, ta tsirar da amfaninta, a yi amfani da wannan amfanin, amfanin bai haramta ba, irin yadda waccan najasar da ta tsotsa ba ta haramta amfaninta ba, to kamar haka dabbar da ta sha najasa, uwa uba giya, wannan ba zai haramta namanta ba. In nono ne za a tatso daga wannan saniya da aka shayar da ita giya, wannan ba zai sa nononta ya haramta ba. Da nononta da namanta duk halal ne. Har zuwa ƙarshen bayanan da Imam Ibn Hazm. Abun sha'awa, abun mamaki. Da na ɗauko sharhin Muwaɗɗa na Shehu na Alƙadi Iyad, Al-Muntaqa fi sharhin Muwaɗɗa. Shehu Abul Walid al-Baji, wanda kullum muke wucewa muke ambatansa a cikin asali. Sai gashi sai na ga kwabo da kwabo, kai ka ce daga bayanan Ibn Hazmi ya kwafo bayanan da ya yi a irin wannan matsala. Da haka nake ce maka muna tafi, kai ma ta kan za mu zo gare ta.
To, Allah gafarta.
Malikiya da in ka ambaci Shehu Abul Walid al-Baji, ai ka je makura.
Gaskiya ne.
Bambancinsa da Malikun ai kaɗan ne.
Gaskiya ne. Wane mutum?
Bambancin da Malikun ai kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Shehu Abul Walid al-Baji, Shehu Alƙali Iyad.
Wane mutum?
Ya ko Alƙali Iyad ɗin ne ya faɗa, ba ma Shehu Alƙali Iyad ɗin ba, ko shi ya faɗa, ai ta riga ta gama faɗuwa.
Ya ishe mu hujja.
Kuma hatta wannan Ibn Qudama, shi ma a littafinsa abin da ya ambata ke. Da kaga na duba matsalar ne a gaggauce, ita ce ma ta ɗan daɗa jinkirtar da ni yau, saboda sai abin ya ja hankali na, na gani ai ko akwai buƙatar, tun daga shi har su masu kiwo, wato wannan abin ya zama wato al'ada ce yanzu a wannan zamanin nan. Akwai masu kiwon da suna ta shayar da shanu giya saboda wannan shubha da Iblis ya jefa musu ta cewa za ta amfani su shanu, ko za ta ƙara musu ƙiba, ko za ta ƙara musu cin abinci, ko wani abu makamancin haka. Akwai buƙatar a sanar da al'umma me hukuncin, musamman na ji a kilif ɗin da aka turo ɗin, na ji shi mai kuɗin har ya so ba a zarɓaɓi, shi ya so bayar da fatawa, amma kuma da ƙarshe dai ya janye, ce a ɗan uwansa ya yi masa tambaye, ce a ya ce kan mu shiga wannan, ya ce a bar wa malamai. Shi har ya so mu bayar da fatawa, ce ai kun ga wannan naman sai dai Allah ya yafe wanda dai bai sani ba, to Allah ya yafe masa, amma ai wannan naman haramun ne. To ba haramun ba ne, halal ne. Bayarwar su masu kiwon da za su ba dabbar su giya sun yi haram, sun saba Allah, haramun ne wannan.
Nan da ita ce za ta
Wannan zancen a ce wai ko za su ƙara cin abinci ko za su ƙara ƙiba, yau aka fara yin kiwon bisashe? A wannan zamanin da aka fara shayar da su giya, a wannan zamanin aka halicci su bisashe? Shekara dubu nawa da halittar shanu? Duk shanun da suka wuce ba su buƙaci giya ba, sai na yau, saboda tantirancin ya kai, wato ya tsallake ɗan adam har dabba ba. To su dai shanu ba abin da ya sha musu kai. Su da giyar da ruwan duk ɗaya gare su. Ko me suka sha? Ai ba takalifi a kansu ba, mukallafai ba ne. Amma shi wanda zai ba su, maimakon ka ba su ruwa ka ɗauko giya ka ba su, kai akwai takalifi a kanka. Hukuncin ruwa daban kai a haƙƙinka daga hukuncin giya. A mafi rinjaye a musulunci giya najasa ce.
Za ka haramun ka ɗauko najasa ka ciyar da dabbarka najasa. In ita ce da kanta ta je garin tsince-tsincenta, kamar da kaza take ta wannan tsince-tsince, kaga wannan ba kuma. Ta ma shi yasa kaga duk irin ƙazanta da najasar da kaza za ta ci, kaga cin naman kaza bai haramta ba saboda tana cin najasa, gashi kuma tana cin najasa. A nan kuma daga abin me ya jawo kuma ita kuma ungulu nata ya haramta.
Allah ga mutum.
Ungulu tana cin najasa, kaza tana cin najasa, amma naman ungulu a musulunci haram ne, naman kaza kuma halal ne. To me yasa hukuncin ya bambanta?
Allah ga mutum.
Saboda ita kaza mafi yawan abin da take ci tsarkakakke ne, najasa ita ce kaɗan. Ita kuma ungulu mafi yawan abin da take cin najasar ne, da aka ba ta hukuncin mafi yawan abin da take ci. Ita kuma wannan aka ba ta hukuncin mafi yawan abin da ita kuma take ci. Wannan shine hukunci a musulunci. Dabbar da take cin abin da mafi yawan abin da take ci haram ne, to hukuncin naman ta haram. Dabbar da kuma mafi yawan abin da take ci halal ne, hukuncinta halal.
Allah ga mutum.
Amin. Amin. To wannan a taƙaice kenan game da wannan mas'ala.
Na'am. Allah ga mutum.
Allah kuma ya shiryar da al'umma, shiryar da mu. Allah ya kare mu irin wannan zamiya da biye wannan
Amin. Sarrai.
kalangun Iblis.
Amin.
Wannan zancen banza ne, duk wata fa'ida da za su aka yi ta ce saboda ita duk wato kore kunni ne daga shaidan.
Gaskiya ne.
Taswilatu ne na shaidan kurum.
Na'am. Allah ya maganta. Faslu.
Wannan fasali kenan.
Wa mislu hadha fi sa'ir al-jamadati.
Irin wannan mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi ta zance da abin da ba a saba yin zance da shi ba ya tabbata a cikin sauran halittu waɗanda suke ba masu motsi ba.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama waɗanda ba masu motsi ba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi mu'jiza gare shi, ya yi zance da waɗannan abubuwa.
نعم. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التيمي قال حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن المرابط قال حدثنا المهلب قال حدثنا أبو القاسم قال حدثنا أبو الحسين القابسي قال حدثنا المروزي قال حدثنا الفربري قال حدثنا البخاري قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا إسرائيل عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود قال.
Ga sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce:
لقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل.
Wallahi mun kasance a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama muna jin abinci yana yin tasbihi, yana ambatan Allah.
Na'am.
Muna cin abinci a tare da manzon Allah a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah saboda tsabar mu'jiza ta sako mu ji abincin yana tasbihi.
Wane mutum? Wane mutum?
Kai, subhanallah. Kaga wannan abinci a ci shi ba a samu nagarta ba.
Wane mutum? Na'am. Wa fi ghairi hadhihi. Na'am.
An yi ba a yi ba.
Allah ya fito.
Saboda ai ko ka jin ko baka jin ba yana yi.
Dama haka ne.
Da wanda aka jin da wanda ba a jin ba yana yi.
Gaskiya ne.
Mu ne ba ma jin.
Gaskiya ne.
Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu ko wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu.
Na'am. Haka yake.
Daga mu'jizar ba a cikin yin tasbihin take ba, a cikin jiyar da tasbihin take.
Na'am.
Wannan wani tafsiri ne mai muhimmancin gaske. Mu'jizar ba a cikin yin tasbihin abincin take ba, a cikin Ajiyar da sauran gama garin mutane su iya jin tasbihin da abincin yake.
Gaskiya ne.
Saboda shi akan kansa abincin dama yana yin tasbihi.
Gaskiya ne.
Wannan tasbihin da suke yi kafin ma su ji din dama yana yi. In sun koma ba sai na gaban ma'aikin Allah ne yake tasbihin ba, nasu na gidaddajin su ma da ake dafa musu suna ci, wanda ba sa jin tasbihin, duk da ba sa jin amma yana yi, kamar da Allah ya faɗa a wannan aya. In min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ku ne ba ku jin tasbihi, amma duk halittar da kuka sani ta Allah ba wacce ba tasbihi take ba.
Gaskiya ne.
Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
وفي غير هذه الرواية عن ابن مسعود.
Ya wa cikin wani wannan ruwaya da sayyidina Ibn Mas'udin.
كنا ناكل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الطعام.
Ibn Mas'ud ya ce mun kasance mukan ci abinci tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
ونحن نسمع تسبيحه.
A halin muna jin wannan abinci yana tasbihi ga Allah.
نعم. وقال أنس:
Sayyidina Anas ya faɗa:
أخذ النبي صلى الله عليه وسلم كفا من حصى.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa wato rukun tafi guda na tsakon kwani.
نعم. فصبحنا في يد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Suka dinga yin tasbihi a tafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
حتى سمعنا التسبيح.
Anas ya ce har mu da muke tare da shi muka dinga jin tasbihin da suke.
نعم. ثم صبهن في يد أبي بكر رضي الله عنه.
Sannan ma'aikin Allah ya zuba su a hannun sayyidina Abubakar, Allah ya kare da gare shi.
فسبحنا.
Nan ma muka ji sun ci gaba da tasbihi.
ثم في أيدينا فما سبحنا.
Ko kuma na ce muka ci gaba da jin suna tasbihi.
نعم. ثم في أيدينا.
Ba suka ci gaba da yin tasbihi ba, a muka ci gaba da jin suna tasbihi.
نعم. ثم في أيدينا فما سبحنا.
Da kuma aka zuba su a hannunmu kuma sai muka daina jin tasbihi, shine ma'anarsa. Fa ma sabbaha, wato fa ma samina tasbihahun.
To ana gabta.
Na ai yusabbihuna.
Gaskiya ne. Warawa mislahu Abu Zarrin.
Abu Dharr al-Ghifari ya rawaito kwatankwacin wannan.
Wa zakara annahunna sabbana fi kaffi Umar wa Usman radiyallahu anhuma.
A tasarwar kuma akwai ƙarin cewa ba a hannun sayyidina Abubakar kurun aka ji tasbihin nasu ba, an ji a hannun Sayyidina Umar, an ji a hannun Sayyidina Usman, Allah ya ƙara musu yadda.
نعم. وقال علي: كنا بمكة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Allah ya ƙara yadda gare shi, maulal mu'minina, ya ce mun kasance a Makka tare da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
فخرج إلى بعض نواهيها.
Sai shugaba ya tafi zuwa wasu sassa na birnin Makka.
فما استقبله شجرة ولا جبل إلا قال له: السلام عليك يا رسول الله.
Sai gashi manzo Allah bai taɓa fuskantar wata bishiya ko wani dutse ba face sai mun ji sun gaishe da manzo Allah sun ce: "Assalamu alaika ya rasulullah," sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. وعن جابر بن سمرة عنه صلى الله عليه وسلم.
Yanzu yau wasu ƴaƴan musulmi in sun ji ana hakaitar da wannan hadisan sai shi kamar tatsuniya ake ko?
Wane mutum? Wane mutum?
Jahili ya ji daɗinsa.
Wane mutum? Wane mutum?
Eh?
Wane mutum?
Jahili kuma murakkabi.
Haka ba, haka ba.
Murakkabi ya ji daɗinsa.
Haka ba.
Akwai abubuwa a yau da 'yan wannan zamani suke ganin kamar wata wayewa ce, kamar wani ci gaba ne, su 'yan zamani ne, su wayayyu ne, da haka su sun fi ƙarfin a yi yawo da hankalinsu kaza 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 kaza.
Na'am. Wane mutum?
Alhaƙiƙa jahilai ne fitik.
Wane mutum?
Ba addini ba, zamanin nasu ba sun jahilce shi.
Wai.
Abubuwa da dama yau da 'ya'yan musulmi suke tuntuɓe, suke zamiya zuwa gare su saboda jahilci. Shi kansa zamanin ba tsaya sun san zamanin ba.
Wai.
Da yawan da ake cikin zaka ma ilhadi.
Na'am.
Yanzu abin da mutane wai suke zato wai yanzu wata ci gaba ne, wani ci gaba ne ko wata wayewa ce ta kawo ilhadi a wannan zamani. Ko kusa. Da ci gaban zamani da wayewar zamani ba abin da suka ƙara a wannan zamanin sai imani. Wanda duk kaga ya yi ilhadi ba ilimi ya kai shi ga ilhadi ba, jahilci ya kai shi ga ilhadi.
Ne ilhadi.
Kangara Musa samuwar Allah.
To. To.
Masu ganin cewa wai su ai wayayyu ne, su masu hankali ne, babu ma wani abu shi Allah.
Ba su yadda da addini ba.
In akwai shi ina yake?
Wane mutum? Wai.
To shikenan, dan kana so ka gan shi ko wani ka gan shi, shikenan kullum sai ya bayyana?
Wane Wane mutum?
Waye kai kuma?
Wane mutum? Wane mutum?
Waye kai da dole sai ya bayyana gare ka?
Wane mutum?
Kuma yaushe ya faku?
To fa. Haka ne.
Shi ne da har za ka yi ɗalibansa. Kallashi a cikin halittunsa.
Kawai.
Kai kanka tukuna da kake cewa yana ina, kai kana ina? Waye kai tukuna? Me kai? Me aka yi aka yi ka?
Wai.
Ka yi kanka ne?
Wane mutum?
Ko uwarka ce ta yi ka ko ubanka ne yi ka? To ya aka yi ka samu? Da yaya ka samu? To ba za mu shiga wannan yau.
Kenan ba su ma san kansu.
Ba su san kansu ba, ba su san zamanin nasu ba da suke ganin wasu ai su wayayyu ne, ba kiɗa kuma irinsu.
Wane mutum?
Ai alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah bai taɓa magana ta zama haka ba.
Gaskiya ne.
Me Allah yake cewa? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu.
Haka yake. Sanurihi. Sanurihi.
Ai ba zai ya ce sanurihim ayatina fil afaqi ba, a san da shugaban yake magana, ai a gaba ake nufi. Sanurihim ayatina fil afaqi, dukkan sassan rayuwa, dukkan lafiyar rayuwa. Alƙawari ne yayi kuma ba bai taɓa alƙawari bai cika ya kuma cika shi.
Gaskiya ne.
Mu ƴan wannan zamanin mu ne ganau ba jewa akan sanurihim ayatina fil afaq. Allah ya sa mu zo mu samu wata gaba mai dacewa. Ba na so na yi istidradi wanda ba shi da tushe a cikin littafin. Na wasa in zan istidradi in gine shi akan wani tubali wanda akwai shi a cikin littafin.
Allah ya fito.
Insha Allah za mu ci karo da shi. Misali ɗaya. Abu na farko dai, science ya tabbatar da cewa duk samuwan nan da ake ganin ta tana da farko. Babban mabdaɗin da malaman musulunci a kan suke tabbatar da targaɗar tabbatar da samuwar Allah, to science ya tabbatar da wannan rukunin na ilimin tauhidi, hudusul alam. Hudusul alam. Science ya tabbatar da hudusul alam. In kuwa tabbata aka tabbatar da hudusul alam, an gama tabbatar da samuwar Allah. Idan dai duk samuwar nan babu ita a da sannan ta samu, to babu ba za ta samar da akwai ba. Wace akwai ce ta samar da wannan akwai ɗin ta samuwa wacce a da babu ita?
Allah.
Akwai 'yan dagajin scientist ɗin da suke da awar sudufa, abin da ake kira sudufa. Kurin hakan nan haka siddara ba gaira ba dalili, kurin kurin sai samuwar ta bayyana daga ɗabi'a. Me ya samar da ma ɗabi'a ce? Ai kaza ne, ƙwayar halitta ce mai iri kaza ta haɗu da iri kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, sai kaza ya yi kaza. Insha Allah za mu zo lokacin da zan ɗan yi muku tsaraba bana Wannan nukɗa.
Na'am.
Ina fata in na yi wannan darasin, ku ɗau duk wani mulhidi, ku ɗau wannan karatun ku kai masa shi. Ku ɗauke shi ku kai masa. Ku ji in zai ce bihim.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amin.
Wa an Jabir.
To da haka ga misali guda, rukuni guda na tabbatar da samuwar Allah shine faruwar wani Allah. Duk wani Allah fararre ne, to science a yau ya tabbatar da haka. Hatta wannan nazariyar ta Big Bang, na ji a wancan shekarar na cewa Bang ne ko Big Bang, Big Bang. Ya masomin samuwa take, nazariya ta Big Bang, al-infijar azim. Wasu suna ganin wai wannan nazariya ce mai kore samuwar Allah. Ina, ainihin Big Bang ita ta tabbatar da samuwar Allah.
Gaskiya ne.
Zan zo muku da hujjoji ba daga Ummul Barahini na Shehu Sunusi ba, ba daga Nazamin Kubra ta Shehu Dahiru Fairamma ba, ba daga abin da Shehu Ash'ari ya faɗa ba, daga abin da su scientist ɗin suka faɗa. Hujjojin da science yau yake gabatarwa na tabbatar da samuwar Allah, duk a littafin mu na tauhidi babu kamar su.
Subhanallah.
Babu irin su.
Subhanallah. Subhanallah.
Mutane ne suna an ruɗi al'umma, an shagaltar da su, an kaɗa su ta hauragiya. Kuna a cikin zamanin, amma zamanin da kuke cikin sa ma ba ku san zamanin.
Ya yi nisa.
Bare ku amfana da abubuwan amfani tuli da suke a cikin zamanin, wanda za su ƙara muku imani, su muku garkuwa ga imaninku. Duk kun to me kuka sani na zamanin bare ku san da wannan?
Wane mutum? Wane mutum?
Ana nan ana ta wannan harigido a biɗa, shirka, a tsingile wando, a yi kaza. Mabalagin ilimin sa kullum zancen tsingile wando, zancen yaya zai fiƙe gemu.
Mutum bid'a.
Ina ma ya sani a rayuwar ma yake wannan.
To fa wai.
Mu je.
Na'am. وعن جابر بن سمرة عنه صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف حجرا بمكة.
Ya ce wallahi ni na san wani dutse a birnin Makka.
كان يسلم علي.
In ji shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kamar da Jami'u dan Samurata ya rawaito.
نعم. قيل
Maki Allah ya ce na san dutsen da a birnin Makka a koda yaushe yake mun gaisuwa, gaisuwa ta musamman.
نعم. قيل
Shine sai ka ɗan yi wannan zai zama an daidaita yadda saƙon da hadisin yake so.
نعم.
Saboda in ka ambaci wani dutse ƙwaya ɗaya, wato sauran ba sa yi. A'a, na san wani dutse na musamman a Makka wanda irin gaisuwar da shi yake min ta daban ce, gaisuwa yake min ta musamman.
إنه الحجر الأسود.
Eh, an yi saɓani, to wani dutse ne wannan dutsen da shugaba ke faɗa. To mafi ƙarfin magana cewa alhajarul aswad.
نعم. وعن عائشة رضي الله عنها.
An rawaito ga sai da tuna Aisha, Allah ƙare da gare ta.
لما استقبلني جبريل عليه السلام بالرسالة.
Yayin da mala'ika Jibrilu ya kawo min saƙon Allah.
جعلت لا أمر بحجر ولا شجر إلا قال: السلام عليك يا رسول الله.
Sai na zama tun daga wannan rana da aka saukar min da manzanci, ban taɓa wucewa da wata bishiya ko wani dutse ba, face sai sun gaishe da sun ci assalamu alaika ya rasulullah.
نعم. وعن جابر بن عبد الله.
An rawaito ga sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari.
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر بحجر ولا شجر إلا سجد له.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama tun daga ran da Allah ya naɗa shi annabin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama bai taɓa wucewa da wani dutse ko ta bishiya ba sai sun yi sujjada gare shi.
Wane mutum. وفي حديث الأكبر.
Wato kaga wannan rayuwar yadda muke zatanta ba haka take ba. Kaga ai shi shugaba sanda zai wuce suna gaishe shi, suna masa sujjada, ai sauran mutane ba sa kai.
Da duk kowa yana ganin wannan a lokacin da hakan take faruwa, duk wanda yake gurin waye zai rage mai imanin ba? Zai wuya. Duk da babu lazumi tsakanin ganin mu'jiza ko aya da kuma imani. Ko kaga mu'jiza ko kaga aya ta Ubangiji tabaraka ta'ala, kuma sai Allah ya raba ya baka. Ma tughni ayatu wan nuzur, in ji Ubangiji tabaraka ta'ala.
نعم. وفي حديث العباس.
Ya zo cikin hadisin sayyidina Abbasu.
إذا اشتمل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعلى بنيه بالملاءة.
Idish lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe shi da shi da ƴaƴansa, shi sayyidina Abbasu, wato sayyidina Abdullahi, sayyidina Abdullahi, sayyidina Fadl, sayyidina Uthman.
نعم، بملاءة.
Ma'aikin Allah ya ɗau wani bargo nasa ya lulluɓe su, kamar da yawa Alawiyawa ke.
ودعا لهم بالستر من النار.
Ma'aikin Allah ya roƙa musu Allah cewa Allah suturce su gabaran azabar wuta.
نعم، كستره إياهم بملاءته.
Irin yadda ya lulluɓe su ya suturce su da wannan bargo nasa.
نعم. فأما
Allah ka riskar da mu barkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فأما أسقفة الباب وحوائج البيت آمين.
Jiya jiya nan muka ji abin da Allah ya yi wa kututturen dabino a saboda arzikin ƙaunar manzon Allah. Kuma tuni muke ji Alƙur'ani irin abin da Allah ya wa kare arzikin ƙaunarsa ga Ashabul Kahfi. Da aka ba mu ɗebira hasu ga rahamar Ubangiji. Muna cike da ƙarfin gwiwa, muna cike da karsashin cewa muna cikin rahmar Allah saboda arzikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuke ji ina faɗa kaina tsaye gaba gaɗi, an ambaci ko aljanna da ce mun shiga, ko da ce za mu shiga, ko za mu kaza, ko an dinga abin mai da abin ga kanmu, saboda yaƙini na da cewa ƙaunar manzon Allah ta fi ƙarfin mu tozarta mu tsiyata. Ba zai yi a shiga inuwar ma'aikin Allah a tsiyata ba, za a shiga inuwar sa a tozarta ba. Wanda duk ya tozarta bai shiga wannan inuwar ba.
Allah saka da abin.
Ko ya shiga yana ciki, amma shiga ce ta munafunci, saboda hukuncin munafunci kuma daban. Mujarradin ka shigo, in akwai munafunci to shigar ba za ta amfani ka ba. Innal munafiqina lafi darakil asfali min an. Allah kiyashe.
Amin ya Allah.
فأما أسقفة الباب وحوائج البيت آمين آمين.
A nan take dandamalan ƙofar ɗakin da ma'aikin Allah ke ciki da shi da waɗannan dangi nasa Banu Abbasi, sai aka ji dandamalan ƙofar suna cewa amin, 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 amin.
نعم. وعن جعفر بن محمد عن أبيه.
An rawaito ga Imamu na Jafaru Sadiku ga mahaifinsa Imamu na Muhammadu Baqiru.
مرض النبي صلى الله عليه وسلم فأتاه جبريل بطبق فيه رمان وعنب.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam wata rana ma'aikin Allah ya rashin lafiya, sai mala'ika Jibrilu ya kawo masa kayan dubiya. Ubangiji ya turo a yi masa dubiya, a zo a duba masa shi, a zo a gaishe masa da shi. Irin yadda za ka je duba mara lafiya ka ɗan tafi da ɗan leman ka da ɗan ayaba. Aka turo Jibrilu ba lemo da ayaba ba, da ilimi da rumani ya kawo ma'aikin Allah na dubiyar janti da yi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
فأكل النبي صلى الله عليه وسلم.
Ma'aikin Allah ya ce daga wannan kayan kumfa ya kunu na dubiyar da aka turo Jibrilu ya masa, wannan rumman da wannan inabi.
نعم. فسبح.
A nan take sai wannan rumman ɗin da inabin sai su dinga tasbihi, sai aka suna subhanallah, subhanallah.
وعن أنس سئد النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان أحدا.
An rawaito ga sayyidina Anasu, shugaba sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da sayyidina Usman sun hau dutsen Uhud.
فرجف بهم.
Sai Uhudu ya shiga jazaba, ya dinga girgiza da su.
نعم.
فقال: اثبت أحد، فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان.
Sai shugaba ya daka masa a ce, Uhudu, nutsu, annabin Allah ne akan ka, ba kowa ne akan ka ba daga annabin Allah sai siddiqi a wajen Allah, sai kuma shahidi a wajen Allah.
وشهيدان.
Eh to, wa shahida ne.
نعم.
Akwai lafazin kuma wa shahidu.
To na malaka to. ومثله.
Kamar da wasu rayoyin za su faɗa, ba iyakacin su kenan ba.
To.
Kuma a waɗanda riwayoyin da za mu zo a nan gaba za a faɗa, akwai shahidin ba guda ɗaya ba ne.
To.
Akwai shahidan da dama, da haka riwayar lafazin wa shahidin ta fi inganci.
To na.
Inna ma alaika nabiyyun aw siddiqun aw shahidun.
To.
Gaba ɗayan ni ɗin nan da rundunar da take tare da ni da muke akan kafa, daga annabin Allah ba sai siddiqi sai shahidi.
Na'am.
Babu wanda ba a cikin waɗannan yake ba akan ka.
Wane mutum. ومثله عن أبي هريرة في هراء.
Irin wannan ya zo ga Abu Hurairata a cikin shi kuma ba akan Uhud ba, akan dutsen Hira.
وزاد معه وعلي وطلحة.
A riwayar Abu Hurairah ya ƙara da cewa a tare da ma'aikin Allah akwai Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Talha, akwai Sayyidina Zubairu.
وقال: فإنما عليك نبي أو صديق أو شهيد.
Ya ce ai ba kowa ne akan ka ba ya kai Hira, annabin Allah ne ko siddiqi a wajen Allah ko kuma shahidi a wajen Allah.
نعم. والخبر في هراء أيضا عن عثمان قال: ومعه 10 من أصحابه أنا فيهم.
Wa?
والخبر في هراء أيضا.
Haka na har wa yau akwai hadisin da ya zo a cikin dutsen Hira ɗin.
نعم، عن عثمان.
Wanda aka rawaita shi kuma ga Sayyidina Usman ibn Affan.
قال: ومعه 10 من أصحابه.
A riwayar Sayyidina Usman yake cewa a tare da ma'aikin Allah akwai mutum 10 na sahabbansa.
أنا فيهم.
Ya ce ni da nake hakaitar muku ɗaya ne da cikin wannan 10.
وزاد عبد الرحمن.
A bayan waɗanda aka ambata na baya, wato Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Talha, Sayyidina Ali, Sayyidina Zubairu.
نعم.
To kuma sai ya ƙara Sayyidina Abdurrahman ibn Auf.
نعم، وسعدا.
Da Sayyidina Sa'adu ɗan Abu Waqqas.
قال: ونسيت الاثنين.
Ce to akwai ragowar guda biyu waɗanda na manta su, in ji Sayyidina Usman ibn Affan.
وفي حديث سعيد بن زيد أيضا مثله.
Har wa irin wannan ya zo cikin hadisin Sayyidina Sa'id dan Zaidu.
وذكر 10.
Shi a nasa sai da ya jeranto sahabi 10 cif waɗanda suke tare da ma'aikin Allah a yayin da suka hau wannan dutse.
نعم، وزاد نفسه.
Sannan kuma ya ƙara kansa a cikin waɗancan 10 da suka gabata.
نعم. وقد روي أنه حين طلبته قريش.
An ruwaito cewa yayin da Quraysha suka dinga lalaban shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال له ثبير: اهبط اهبط يا رسول الله.
Ma'aikin Allah ya je ya hau kan dutse da ake kiransa Tabiru.
نعم.
Shi wannan dutse yake matsoraci ne, yake kuma mara wayo ne. Sai yake cewa da shugaba, ya Rasulullahi, sauka.
نعم، يا رسول الله، فإني أخاف أن يقتلوك على ظهري.
Ya ce shi yana gudun ka a zo a yi ma'aikin Allah aika aika ya zama a kansa aka yi masa wannan aika aika.
فيعذبني الله.
A zo a kashe ma'aikin Allah yana kansa. Ya ce ina ya shiga uku, ya gama lalacewa. Ya ce Allah zai azabtar da shi. Za ka ya roƙi arziki, ya ce ya Rasulullahi, a sauka, kar ya zama wannan abu, a zo a yi wannan aika aika a kansa.
الله أكبر.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wa sallam.
وقال هراء: إلي يا رسول الله.
Su kansu duwatsun hali hali ne, irin yadda manzo Allah yake cewa annasu ma'adin. To kaga ashe hatta jibalu ma, aljibalu su ma ma'adin. Wannan matsoraci ne, shi yayi magiya ya roƙi a sauka. Wani kuma dan uwansa da ya jiyo abin da dan uwansa, shi kuma zai ce ya Rasulullahi, taho ka hauni, taho ka hauni ya Rasulullahi. Hira kenan.
وروى ابن عمر.
To yanzu kaga ba dan wannan labari na gaibu ba daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka taɓa sawwarawa a iya hukumin da Allah ya hukumce ka da shi?
Na wannan ƙuntataccen ilimin, ƙuntataccen ƙwaƙwalwa, ka iya fahimta cewa duwatsu har suna da ihsasi, har akwai tsoro, akwai kuma jarumta. Don me za mu kira abin da Sabiru ya yi? Me Sabiru ya yi? Tsoro. Hira kuma me za mu kira abin da ya Jarumta.
Jarumi ne.
Wannan atifa ce, atifa ce. A irin jahilcin ɗan adam zato yake shi kaɗai ne mai atifa. Wani hadisin yana nuna ba ɗan adam ne kullum mai atifa, kuma ba hadisi in ma za ka yi wani shakiyanci yake Allah ya kama zamani na kangara nan da nan a burma hadisi a soke shi. In ma za ka yi wannan, Alƙur'ani cike ke da wannan.
To.
Alƙur'ani Allah bai ce akwai duwatsu da dama waɗanda suke kwaranyar da hawaye su tsatsage saboda tsoron Allah ba?
Khashiya.
Wa inna min al-hijarati lama Yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma'u.
Yashaqqaqu. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati.
Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. To hada bi hada, in za ka soki wannan da ya cikin hadisi, to ka soki wancan da yake cikin aya. Walau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an, kafifa khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Khashiya ai atifa ce. Khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. La ilaha illallah.
وتلك الأمثال نضربها للناس. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم
Da haka wa ma utitum min al-ilmi
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sai kun ji wasu abubuwan da science din a yau ke tono, za ku daɗa fahimtar waɗannan abubuwa. Wallahi ina yi wa al'umma takaicin abubuwan da a yau ni da irin yadda nake abubuwan da nake riska, yadda kwanzamin al'umma ba ta san ma ina aka sa gaba, a ina ake ci. To sai a sa school fees mai kauri tukuna da kuɗin registration masu zimma.
Gaskiya ne.
Na ji za ku yi min fa wannan goma ta arzikin a guje sai na kuɗi.
Yana cikin makarantun science.
Dama na yi ritaya, kaga sai na samu sabon aiki.
Za a sanar da
Amin.
Za a sanar da.
Insha Allah.
وروى ابن عمر رضي الله عنهما.
Sayyidina Ibn Umar, Allah ƙara yadda gare su da ɗan da uban.
أن النبي صلى أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ على المنبر.
Ya rawaito. Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta akan mimbari.
وما قدر الله حق قدره.
Ya karanto wannan aya inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa.
نعم.
Wa ma qadarullah haqqa qadri.
نعم. ثم قال يمجد الجبار نفسه.
Sannan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce Ubangiji aljabbaru zai wasa kansa.
To يقول أنا نعم.
Zai koɗa kansa.
يقول أنا
Wato ya bayyanar da girmansa da ɗaukakarsa.
نعم. يقول أنا الجبار، أنا الجبار، أنا الكبير المتعال.
Zai dinga cewa ni ne Allah aljabbar, ni ne Allah aljabbar.
أنا الكبير المتعال.
Ni ne alkabirul muta'al.
فرجف المنبر.
Ai shugaba yana hakaitar da wannan kalmomin anal jabbaru, anal jabbaru, anal kabirul muta'al. Ai mimbarin sai ya dinga girgiza da la ilaha illallah.
قلنا ليخرن عنه.
Allah saka abin je shi. Wannan kalmar tasa kullum ita za ta ta maimaituwa. Haƙiƙa duk halitta banda aljanna mobil adama sun san Allah Allah. Kaji abin da mimbari da ya jina ana sau ana ambaton kalmomi masu nauyi.
قلنا نعم.
Jazaba ta kama shi.
قلنا نعم.
Ya girgiza.
قلنا ليخرن عنه.
Ibn Umar ya ce har sai da muka zaci cewa makin Allah zai kushe gaba da wannan mimbari.
Wane mutum?
وعن ابن عباس.
An rawaito ga sayyidina Ibnu Abbasin.
حول نعم كان حول.
Amin amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi
بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره
شقا. اللهم اغفر لنا جامعا وجامعة من رجال الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم اغفر لنا جامعا وجامعة من رجال الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم اغفر لنا جامعا وجامعة من رجال الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. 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 نعم المولى ونعم النصير.
يا لطيف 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 يا لطيف. يا حفيظ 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 يا حفيظ. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
الله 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 الله.
أستغفر الله العظيم،
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على الذات المنقوطة والحروف الموصوفة والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على عين الذات والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم.
اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين ذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
لإيلاف قريش
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع
وآمنهم من خوف. ألم نشرح لك صدرك
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
إنا أعطيناك الكوثر
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
ولاتباع
المصطفى وفقنا ومنه من يهد به فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا ومنه من يهد به فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا ومنه من يهد به فارزقنا.
وقسم بقهر
كل من آذانا ومن بسوء قد نوى إيمانا. وقسم بقهر كل من آذانا ومن بسوء قد نوى إيمانا. وقسم بقهر كل من آذانا ومن بسوء قد نوى إيمانا.
واجعل لنا من
كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا.
يا رب
وانصر دينك المحمدي واجعل ختام عزه كما هدي. يا رب وانصر دينك المحمدي واجعل ختام عزه كما هدي. يا رب وانصر دينك المحمدي واجعل ختام عزه كما هدي.
واجعل بنينا
قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل لي المقيم للصلاة واجعل كذلك لذرياتي. واجعل لي المقيم للصلاة واجعل كذلك لذرياتي.
واجعل لي
المقيم للصلاة واجعل كذلك لذرياتي.
اللهم
صل على سيدنا محمد.
محمد الصادق الحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء.